Me ya faru tsakaninku da su?
Sun ka kore man shanu. Sun ka kashe man ɗiya saboda sun ƙi sata, sun ƙi zuwa daba.
Shanun da gare ku a da sun kai nawa?
Nagge 100 har da wani abu.
Ok, nagge ta hi 100.
Eh, da awakai mu da tumakai mu.
Duk sun kore su.
Ga ɗiya na an ban man marayu.
Yanzu wannan abin da naga kuna higa, mene ne?
Shi ne ganyen da muka yini ci mu kwanci, ko ba gishiri ba komi.
To amma ni duk da Zamfara nake, kuma na taso na ganga, ni ban taɓa sanin ana cin sanga-sanga ne ko?
Eh, to mu kan shi muka ci.
To dama ana cin sanga-sanga?
To in dole ta kama mu ba mu da abun yi, shi muka ci.
Mama, gashi na gan ku kusan kamar ga hili.
Ga hili muke.
Ina kuka kwana to?
Nan cikin itacen.
Nan ne, nan cikin nan ne?
Eh, nan muka kwana ga hili.
Nan wurin ga hili?
Eh, ga hilin Allah. Ji jikina duk yayi ƙurajen sauro.
To idan ana ruwa ya kuka yi?
Sai.
To mama, ga ku na isko ku cikin garana kun yi tagumi ga wannan wuri kamar kangon gida. A me ya faru?
Damuwa ce ta sha mana kai.
Damuwa kamar yaya?
Kamar an kore mana bisashe, an kashe man ɗiya, an bani da ɗiya ga su nan ba abinci.
Ban gane an kore muku bisashe ba.
Ka san mu ainihin mu Hillani bisashe muka ci, su muka saiwa muna cin abinci. Yanzu ga mu nan ne ga hilin Allah.
Yanzu ke, kamar bisa nawa aka kore muku shanu da awaki?
Bisa da awaki da tumaki sun yi 100.
Duk an kore muku?
Duk an kore, duk ɓarayi sun kore.
To ɗiyanku na mi su kuma aka kashe su?
Don ba su zuwa sata, sun ce ba mu zama daba har abada.
Ban gane ba ku zama daba ba. Daba wasu ka shiga daba ko kuwa?
Can waɗancan ɓarayin na cikin daba su sun ka zo sun ka kashe su.
To ku Hilani ne sun ce ku shiga daba kun ƙi shiga?
Eh, mun ƙi shiga.
Sai sun ka kashe.
Sai sun ka kashe, duk sun ka kashe man manyan ɗiya, sun ka kore musu shanu.
Gaba ɗai?
Ranar kore shanu ranar sun ka kashe su.
To waɗannan da nake gani ga sunan yara maza da mata kuna tare da su a wannan na bayanki zai kai shekara nawa?
15.
Wancan ha?
10.
Wagga ha?
7.
Wannan ha?
5.
Wannan ha?
Wanga 3.
Wancan ha, ga wagga nan?
Akwai wata 4.
Huɗu, shekarar ta 4. To waccan ta bayanki ha?
Wagga 25.
Ok, ɗiyarki ce? Ok. Duk yanna, to duk ɗiyanki ne ko ko har da jikokinki?
Yanzu waɗanga duk ɗiyan waɗanga ne waɗanda an ka kashe, duk marayu ne.
Wayyo. To ina a mijinki?
Mijina a tafi biɗa abin da za a ci.
Yana wata sana'a ce ko kuma?
Bai da sana'a komi, sai dai ya tai a taimaka mai sadaka.
Kenan bara ya kai?
Bara ya kai ya kawo.
To nan wurin da na gan ku zanne, me an matsayin wurin gare ku?
Nan muka yini muna ɗan dahuwa wanga abu muna ci saboda ba mu da wani matsayi sai na Allah.
To ni tun da ni kira duna wannan sanga-sanga ne fa.
To shi muka ci saboda ba mu da abun sayan abinci.
To ya kuka dafa shi?
Haka muka zuba shi cikin ruwa mu dafa mu sa gishiri in mun samu mu ci.
To da icce kuka dafa shi ko kuma?
Ba mu da kuɗin sayan icce, da kara muka dafa na gero waɗanda mutane ka yan muna sadaka mu yau.
Sai ku dafa ku ci. Duk da an ga yaran.
Mu kwakwanta.
To ya magana karatunsu?
Karatu suna zuwa in sahiya ta waye.
Na Arabiya ko na boko?
Kaga wanga da wanga boko suka yi.
Da wani da wani?
Da wannan da wannan.
Duk suna boko?
Waɗanga duk arabi suka yini ranar karatu, yanzu hutun maulidi ne da yanzu suna makaranta.
To don me ba a sa su sauran makarantar boko?
Babu kuɗin sa su.
To su waɗannan 'yan manyan da suka karatun, su wa ka biya masu?
Su can makaranta aka taimaka masu.
Ok, aka tallafa
Aka tallafa ma marayu.
To kun nemi ku sa waɗannan ne an ka ce muku a sai dai su biyu ɗin koko
Sai mun nema an ka ce sai su biyu ɗin.
Subhanallah.
Akwai lalura.
To yanzu ina kuka kwana?
Nan muka kwantawa cikin waɗanga labai muna jin samata waɗanda a cikin gidajensu.
In ana ruwa ina kuka shiga?
Sai mu zo nan zaure mu laɓa, mu kai su su laɓa. Ka san ruwan sama na iya su cuta mu mutum. Ka gani mu nan duk samro ya caccanye mu.
Idan wani zai gan ku ya so ya taimake ku, akwai wata sana'a da ke kila in kin ka samu jari za ki iya yi da ɗanki?
Eh.
Wace sana'a ce?
Sana'a hura da nono.
Ok, kin taɓa yin wannan sana'a?
Na taɓa yi, buhuhuwan hatsi nika ɗaukowa in daka su sha in sai in juya in daka su sha in sai.
To yanzu da me kun ka bari?
Babu zarafi. Babu kuɗi, babu noma.
To idan mutum yana son ya taimake ku, kuna da number wayar da za a kira ku? Ba ku da ita ko? To akwai yanzu misali idan za a turo muku tallafi ta me a sunan wannan unguwar ne in za a taimake ku a zo a gan ku a taimake ku ido da ido?
Sinani.
Unguwar Ɗan Baba ko?
Eh, Sinani unguwar Ɗan Baba.
Nan cikin garin Gusau ne.
Eh.
To idan mutum yana so ya turo muku tallafi ta asusun ajiya na banki, kuna da na asusun ajiya naku ko na ɗan uwanku? Eh?
Da muna.
Kuna da shiya?
A'a, muna da na ɗan uwa.
Amma mu ba mu da shi namu na hannu, amma muna da na ɗan uwa.
Ɗan uwa.
To karanto min account number ɗin mu jiya.
1 4.
A ka ɗaga murya in za ka yi.
1 4 3 1 0 8 2 8 0 1.
Wane banki ne?
Access Bank.
Ok, Access Bank ne ko? Me ya suna mai bankin?
Usman Abdulmumin.
Ok, Usman Abdulmumin ko?
Usman Abdulmumuni.
To wani kira za ka yi ga al'umma duk wanda ya ga wannan bidiyo na ya zo ya taimake ku ya hitar da ku daga cikin wannan yanayi da kuke ciki?
Muna kira ga to tashi me.
A'a, kai za ka yi magana.
Muna kira ga al'umma su taimake mu akan matsalar da muke ciki duka baki ɗaya.
To Allah ya sa mu dace.
Muna kira ga al'umma Allah su taimaka mana ma ga wagga matsala da muke ciki. Allah ka taimaka ma kowa, muna cikin matsala.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Dan Sula Master Yau, kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocacy Center Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya ta ƙasa mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A ga waɗannan bayan Allah ka isko su a cikin wani yanayi, ya kaga al'amarinsu, kuma wani kira za ka yi ga al'umma na duk wanda ya ga wannan bidiyo ya zo ya taimaki wannan bayan Allah domin hitar da su daga cikin wannan yanayi da suke ciki?
To kusan sai dai mu ce la haula wala quwwata illa billah. Ba mu da wani ƙarfi ko iko sai dai wajen Allah subhanahu wataala. Allah muke roƙo wannan ƙasa da wannan jiha da wannan Najeriya ya kawo mana ɗauki kuma ya kawo mana gudunmawa, kuma Allah shi iya muna. Allah ya azo muna dubarori kada shi bar mu da namu, kuma ya agaza muna, ba mai wani agaji wanda ya wuce Allah subhanahu wataala. Wannan bayan Allah akwai tausayi, akwai damuwa, akwai rashin jin daɗi, akwai rashin natsuwa ga duk wanda ya ga halin da suka ciki. Kuma ire-irensu a jihar Zamfara da Najeriya ba su da iyaka. Illa dai a nan kira muka ga mutanen Zamfara, ko kuma in ce makwabtan wa'annan mutane, don duk yadda mutum yake rayuwa ta akwai makwabci ne da ya san halin da yake ciki. Illa yanzu tausayi ne da babu da taimako, amma na Allah bai karewa. Muna kira ga makwabtan ga bayan Allah su kula da halin da suke ciki, su kawo musu ɗauki, su ma sai Allah ya ba su nasu ɗauki. Duk wanda ya taimaki wani, to ba wancan taimaka ba kansa, Allah zai kawo mashi ɗauki da kansa. So muna kira ga makwabtansu da kuma makwabtan gari da na unguwa da na jiha da kuma mutanen ƙasashen duniya da muke tu'ammali da su, su ba wa mutane ɗauki saboda Allah ta namba account ɗinsu, ko a zo a same su kai tsaye a ba su gudunmuwa. Wannan shine kiranmu. Kana muna kira ga mutanen jihar Zamfara da na Najeriya da na duniya gabaki ɗai, musamman irin ƙasashen Ghana, irin ƙasashen Saudiya, irin ƙasashe daban-daban, akwai ainihin American irin da suke ba mu gudunmuwa na waɗannan abubuwa. Muna godiya gare su da sauran jihohi da ƙasashen da ban ambata ba. Allah ya saka musu da alheri. Suna ba mutanen Zamfara tu'ammali kai tsaye, ba ma ta hannunmu ba. Mu asila mu ka kira, mu ka jawo hankali, mu ka gwada musu, amma muna jin daɗi taimakon da suka yi musu kai tsaye ta nan ba akawun ɗinsu, ko kuma ta ayo saƙon saƙo ya kai ga wannan mutane. Allah ya saka musu da alheri.
Mu ba komi a ƙudurinmu ko gurinmu ko fatanmu mu ga cewa irin waɗannan mutane suke cikin damuwar da babu wanda ya san damuwarsu, suke cikin wani halin da babu wanda ya san halin da suke ciki, mu ɗauki saƙonsu mu isan ma duniya don duniya ta gani, kuma sai a kawo musu agaji. Irin wanga mutane ba su da iyaka cikin jihar Zamfara. Kana abun damuwa ta, wannan mutane Fulani ne, cikin Fulanin ma akwai na kirki. Abin da ka sa su faɗa cikin fitina da halaka yanzu ga saboda an ce ɗiyan su zama bandit sun ƙi, su an ɗauke su, an kwashe musu dukiya, an kashe su, an ba su haka nan. Yanzu da akwai sauran mutum guda sun haga cewa ga sunan walakanci, suna wahala, ga yunwa, ga talauci, ga mi mi zai hana shi ma ya koma baya inda ake kiran su. Wani bi matsala ka sa mutum bai cikakken imani ya koma posto, matsala ka sa mutum ya koma mara mutunci. So ina kira ga mutanen duniya da Najeriya, duk irin waɗanda mutanen da suke cikin matsala, don girman Allah a taimake su. Kana duk mai neman mu a ofishinmu don kawo ɗoki ko ƙorafi, muna a Kambar Plaza, kusa da Government House, a gaban Jari Bola, kusa da Yar Dole inda ake sai da babura, ko kuma a neme mu ta namba waya 081 32 49 4755, 081 32 49 4755. Muna godiya ga mutanen duniya da na Najeriya da na ƙasashe daban-daban. Allah ya saka muku da alheri. Bisalam.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.